Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai gabatar da kasafin kuɗin ƙasar nan na shekarar 2023 a ranar Juma'a mai zuwa a gaban majalisun dokokin ƙasar nan. Shugaban zai gabatar da kasafin da yawansa ya kai naira tiriliyan 19 da biliyan 760. Shugaban Majalisar Dattawa Sanata Ahmad Lawan a zaman majalisar na ranar Talata ya ce za a gabatar da kasafin kuɗin ne da misalin ƙarfe 10 na safiya a zauren majalisar wakilai. A nan kuma jam'iyyar APC mai mulki ta yi ƙarin haske game da dalilan da ya sa ɗan takarar mukamin shugaban ƙasarta Bola Ahmed Tinubu ya tafi birnin London. Rahotannin baya-bayan nan sun yi ta nuni cewa ba a san inda Tinubun yake ba, lamarin da ya sa wasu suka fara tunanin rashin ganinsa da ba a yi bana da nasaba da lafiyarsa. Sai dai a yayin wata hira da ya yi da kafar talabijin ta Channels, ɗaya daga cikin mambobin kwamitin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa na jam'iyyar ta APC mai suna Ayo Oyalo ya ce Tinubu ya je London ne domin ya kimtsawa yaƙin neman zaɓe. Tinubu na buƙatar ya ɗauki hutun wasu 'yan kwanaki saboda abubuwa sun yi masa yawa. Yana kuma buƙatar ya huta saboda yaƙin neman zaɓen da aka shiga zai kasance mai tsayi, a cewar Mr. Oyalowo a hirarsa da shirin Politics Today na ranar Litinin. Gabanin kalaman na Oyalowo, Tinubu da kansa ya wallafa a shafin sada zumunta cewa yana nan cikin ƙoshin lafiya. Mutane da dama sun ce na mutu, wasu kuma sun ce na janye daga takara ta zaɓen shugaban ƙasa, to ba haka batun yake ba, a cewar Tinubu. Wani bincike ya nuna cewa sama da kaya 8,000 ne da kuɗinsu ya kai kimanin naira tiriliyan 3 suka makale a manyan tashoshin jiragen ruwan ƙasar nan guda uku, da na Apapa da Tinkan da kuma Onne, ba tare da wani ƙoƙari ko kaɗan ba wajen ganin an samar da dawwammamiyar maslaha akan taɓarɓarewa da tarkacen ke haifarwa. Binciken ya nuna cewa an yi watsi da fiye da kwantena 2,000 a tashar jiragen ruwa ta Onne, a yayin da 6,000 ke makale a tashar jiragen ruwa ta Tinkan da Apapa na Lagos. Abinda ake ganin masu shigo da kaya sun watsar da su ne bayan da jami'an hukumar kwastam na ƙasar nan suka tsare kayan. Kwantenorin kayan sun mamaye kusan kaso 25 cikin 100 na tashoshin jiragen ruwan ƙasar nan. Doka dai ta baiwa hukumar kwastam damar yin gwanjon kayayyakin da suka kai kwanaki 90 da isowa tashar jiragen ruwa ba a karɓe su ba. Sai dai an kwashe akalla shekaru 3 waɗannan kayayyaki na jibge a tashoshin jiragen ruwa, amma har yanzu ba a yi gwanjon nasu ba. Sama da shekara guda da hukumar kwastam ta zuba biliyoyin nairori wajen sayan na'urorin ɗaukar hoto na lantarki domin gudanar da jarabawar ɗaukar kaya a tashar jiragen ruwa, amma har yanzu hukumar bata sanya na'urar ɗaukar hoton ba. A nan kuma hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasar nan NDLEA ta kama wasu 'yan ƙasar Mali su biyu da suka yi ƙoƙarin safarar kusan kilo 35 na kwalaben akuskura da ake amfani da shi a matsayin kayan maye. Mai magana da yawun hukumar Femi Babafemi ya ce sun kama mutane biyu, Muhammadu Dumole da Kulibali Maliki, a gaɓar ruwan Legas sa'ilin da suke ƙoƙarin safara a kuskura ɗin zuwa ƙasar Mali ta cikin Kwatano. Hukumar ta kuma sanar da kama wani tsohon ɗan ƙwallon ƙafar Najeriya Okafor Emmanuel da hodar Iblis kusan kilo 1.5 da ya ɗauko daga Sao Paulo ta ƙasar Brazil zuwa Najeriya, sa'ilin da ya faɗa hannun jami'anta a tashar jiragen sama ta Murtala Muhammad da ke Ikko. Bayan shi kuma hukumar ta kama Ibe Chinedu Damian, shi ma ya fito daga ƙasar Brazil ɗauke da kusan kilo 3.5 na hodar Iblis a jakarsa guda biyu. Wato a Damian ya ce an yi masa alkawarin biyan shi naira miliyan 3,100,000 muddin ya shigar da hodar Najeriya ba tare da samun matsala ba. Wasu bayanai na nuna cewa watanni 4 bayan harin gidan yarin Kuje da ke birnin Abuja, fadar gwamnatin ƙasar nan, yanzu haka akwai fursunoni fiye da 4,000 da aka tsare, wato da suka tsere Kuma ba tare da hukumomin ƙasar nan sun samu nasarar kamo su da dawo da su a gidan yarin ba. A yayin harin na gidan yarin Kuje a ranar 5 ga watan Yulin shekarar da muke ciki, alƙaluma sun nuna cewa akwai fursunoni aƙalla 879 da suka tsere, ciki har da gaggagaggan masu laifi da suka ƙunshi 'yan ta'addar Boko Haram su 64. Alƙaluman baya-bayan nan da jaridar Punch ta wallafa na nuni da cewa har yanzu mahukuntan ƙasar nan ba su iya kamo fursunoni 422 ba. Mahukuntan gidan yarin sun sanar da kamo fursunoni akalla 32 cikin 454 da suka tsere daga watan Yuni zuwa yanzu a harin wanda ƙungiyar ISWAP ta yi ikirarin kaiwa. Yanzu kuma sai kan batun shari'a, inda aka ɗage shari'ar ɗan Canan nan da ya kashe Ummita a jihar Kano. An ɗage zaman kotun ne zuwa ranar 27 ga watan Oktoba har sai an samarwa Mr. Geng Quanrong wanda zai yi masa tafinta daga Turanci zuwa Canisanci. Ba a jima da fara zaman kotun ba ne aka ɗage zaman saboda matsalar rashin fahimtar bayanai daga ɓangaren Mr. Geng, wanda ake zargi da kisan Ummul Kulsum Sani Buhari da aka fi sani da Ummita a jihar Kano. To nan kuma ƙungiyar ci gaban al'ummar Birnin Gwari ta jihar Kaduna mai lakabin Bepu ta ce ta damu ƙwarai tare da yin Allah wadai da akan kisan rubdugu da aka yi wa wasu mutane biyu da ake zargin makiyaya ne da ke da alaka da 'yan fashin daji. Ƙungiyar ta Bepu ta nisanta kanta da yadda aka kashe mutanen biyu tare da yin gargaɗi akan cewa jama'a su guji ɗaukar doka a hannunsu idan ransu ya ɓaci, inda ta buƙaci jama'a da su riƙa kai kokensu ga hukumomi da suka dace. Haka kuma Bepu ta jinjina wa jami'an tsaro da ke ƙoƙarin tabbatar da tsaro a yankin na Birnin Gwari, sai dai duk da haka ta nuna rashin jin daɗinta akan yadda ake bayar da rahotanni marasa daɗi akan Birnin Gwari, inda ta ce wasu rahotannin za su iya jefa mazauna ƙaramar hukumar a cikin hatsari. Bepu ta ce gwamnati ta yi gaggawa wurin fitar da sanarwa ba tare da zurfafa bincike ba akan mutanen da aka kashe, inda ta ce mutanen da aka yi zargi makiyaya ne ba makiyayan ba ne. Ƙungiyar ta ce a bisa bincikenta waɗanda aka kashe da ake zargi makiyaya ne ba 'yan Najeriya ba ne, inda ta ce masu ayyukan ta'addanci ne suka zo daga Sudan waɗanda kuma suna daga cikin masu kai hare-hare a yankin na Birnin Gwari. Nan kuma wasu 'yan bindiga da ba a san ko su wane ne ba sun kashe akalla mutane 12 a ƙaramar hukumar Bali ta jihar Taraba da ke shiyar arewa maso gabashin ƙasar nan. Lamarin da ya faru ne a ƙauyen Mobizan a ranar Lahadi. Ardo Umar Bello, wanda shine shugaban ƙungiyar dandalin makiyaya ta jihar Taraba, ya tabbatarwa da kafar yada labarai ta BBC cewa 'yan bindigar sun je garin ne sanye da kakin bijilante. Ya ce sun tara mutane a wani waje inda suka gaya musu cewa sun je domin su kama wasu masu laifi ne, amma sai kawai suka buɗe musu wuta inda suka kashe mutane 12. A cewarsa, mutum 50 ne suka bata bayan da suka guje wa harbe-harben 'yan bindigar, cikinsu kuwa har da mata da ƙananan yara. Haka zalika, 'yan bindigar sun tafi da shanu 130. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar ASP Usman Abdullahi ya tabbatarwa da kafar yada labarai ta BBC Hausa da afkuwar lamarin, sai dai ya kara da cewa sun kama mutum huɗu daga cikin 'yan bindigar. Tuni dai aka yi jana'izar mutanen da suka mutu. Rahotanni daga garin Mofa na jihar Kogi na cewa wasu mutum huɗu 'yan gida ɗaya sun mutu bayan kammala cin tuwon amala. Mutanen sun hada da mahaifi da 'ya'yansa biyu da mata da kuma wani dan uwansu. Kamar yadda rahotanni suka nuna, mutanen sun kamu da rashin lafiya ne a cikin dare bayan kammala cin abincin. Sai dai matar mutumin har yanzu tana jinya a asibiti. Mai magana da yawun gwamnatin jihar ta Kogi, Kingsley Fanwo, ya shaida wa kafar yada labarai ta BBC cewar an umarci jami'an tsaro da na lafiya da su fara bincike akan lamarin ba tare da bata lokaci ba. Hukumar kula da tallace-tallace ta Najeriya ta ce ta shigar da ƙara akan kamfanin Meta, mamallakin Facebook da Instagram da WhatsApp, da wakilansa Kamfanin AT3 Resources Limited a babbar kotun tarayya da ke Abuja. A cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar Talata, hukumar ta ce ci gaba da wallafa tallace-tallace ga masu bibiyar Facebook da Instagram a Najeriya ba tare da tabbatar da samun amincewa kafin fitar da su ba haramun ne, kuma take dokar tallace-tallace ta ƙasar nan ce. Hukumar ta ce kamfanin Meta ya ci gaba da yaɗa irin waɗannan tallace-tallace da suka jawo gwamnatin tarayya asarar kuɗaɗen shiga. Hukumar tana neman kamfanin na Meta da ya biya tarar naira biliyan 30 akan take dokokin tallace-tallace da ya yi. Tanan kuma shirin namu zai ja birki, albashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa kamfanin mai na NNPC ya bayyana samun ribar naira biliyan 674 a cikin watanni 12. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci da tattalin arziki domin jin wannan da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi-duminsu a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta. Nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora, inda kamfanin mai na ƙasa NNPCL ya sanar da samun ribar naira biliyan 674 a shekarar kasuwanci ta shekarar 2021. Babban shugaban NNPCL Mele Kyari ya ce biliyan 674 da kamfanin ya samu bayan biyan haraji ya zarce ribar ta biliyan 282 ta shekarar 2020 da kaso 134.8 cikin 100. Ana farin cikin sanarwa cewa ribar NNPC ta ƙaru da a shekara guda daga naira biliyan 287 a shekarar 2020 zuwa naira biliyan 674 bayan biyan haraji a shekarar 2021, wanda shine kaso 134.8 cikin 100 a shekara guda. Mun samu gagarumar bunƙasa ta ɓangaren ribar kasuwanci a shekaru 3 da suka gabata, a cewar Kyari. Ya ce ayyukan ɓangaren haƙar ɗanyen mai ya fi yin tasiri matuƙa wajen samun wannan nasara. A cewarsa, ba don matsalar masu satar ɗanyen mai ba da ke janyo wa kamfanin asarar gangar ɗanyen mai 200,000 a kullum, da ribar ta shekarar 2021 ta zarce hakan. Ya bayyana cewa NNPCL na da ƙarin samar da gangar ɗanyen mai miliyan 2.400 a kullum, amma ayyukan masu fasa bututun sun sa an rage adadin zuwa ganga miliyan 1.200. Tashin farashin kayan masarufi ya kai wani sabon mataki da ba a taɓa ganin irinsa ba a cikin shekaru da dama a ƙasar Turkiyya. Ana maganar cewa tashin farashin ya ƙaru da kimanin kaso 83 cikin 100 a halin yanzu. Farashin kuma na ci gaba da hauhawa a ƙasar bayan shafe watanni 2 da rage kuɗin ruwa da shugaban ƙasar Recep Tayyip Erdogan ya yi, wani abu da ba a saba gani ba. Ƙarin farashin da ya yi ya fi tasiri ne a fannin kayan abinci da gidaje. Masana tattalin arziki na ganin Mr. Erdogan na son ci gaba da rage kuɗin ruwan ne kafin zaɓen shekara mai zuwa, inda yake neman wani ƙarin wa'adin mulki na daban. Daga fannin labaran ƙetare kuma, 'yan sanda a Somali sun ce akalla mutane tara ne suka mutu, ciki har da manyan jami'an yankin, a hare-haren bama-bamai da aka kai da mota da ƙungiyar Al-Shabab ta ɗauki alhakin kaiwa. Fashe-fashe da aka yi a birnin Beledweyne sun kuma jikkata mutane da dama tare da lalata gine-gine.
Masu iko da rahotanni, wato masu aiko da rahotanni sun ce mai yiwuwa ne harin na ramuwar gayya ne akan kashe wani babban ɗan ƙungiyar Al-Shabab a ƙarshen makon nan. Gwamnatin Somaliya ta ce an kashe Abdullahi Nadir, wanda tun da fari aka sanya wa tukwitin dala miliyan 3 a kansa daga duk wanda ya bayar da bayanai da suka kai ga cafke shi. A baya-bayan nan dai ƙungiyar Al-Shabab ta yi asarar yankuna da mayaka da dama a yayin arangama. Koriya ta Arewa ta harba makami mai linzami a kan Japan a karan farko cikin shekaru 5. Wannan ne karan farko a cikin shekaru 5 da ta harba makamin zuwa Japan. An gargaɗi miliyoyin mazauna tsibirin Hokkaido da su zauna a cikin gidajensu ko kuma su nemi mafaka. Makami mai linzamin ya fada a cikin tekun Pacific. Firaministan Japan Fumio Kishida ya yi tir da lamarin, inda ya bayyana shi a matsayin ganganci. Kwamitin tsaron ƙasar na Koriya ta Kudu ya bayyana matakan a matsayin babbar takala. Harin su shine, wato wannan hari shine na biyar a 'yan kwanakin baya-bayan nan da Koriya ta Arewa ta kai domin nuna rashin amincewarta da ƙudurin kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya na hana harba makamai masu linzami. Daga fagen wasanni kuma, mai horar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona Xavi Hernandez ya yi kira da kada a raba wa Lionel Messi hankali bayan jita-jitar da ke ci gaba da yawaita a kan yiwuwar dan wasan gaba na Paris Saint-Germain ya koma Camp Nou da taka leda bayan karewar kwantiraginsa. A ƙarshen wannan kaka ne dai kwantiragin Messi mai shekaru 35 za ta ƙare a PSG, a yayin da a makon da ya gabata mataimakin shugaban Barcelona Eduard Romeu ya bayyana cewa zai yi matuƙar armashi idan tsohon kaftin ɗin nasu ya dawo Camp Nou da taka leda. Kalaman Romeu na zuwa ne bayan da shugaban ƙungiyar Joan Laporta ya nuna kamar ƙofa a buɗe take ga Messi idan yana son ya dawo a wata ganawa da ya yi da wata jaridar wasanni. Batun komawar Messi Barcelona ya zo ne biyo bayan samun ɗarewar ƙungiyar saman teburin La Liga a Spaniya a Asabar ɗin da ta gabata, karan farko kenan a cikin sama da shekaru 2. A nan kuma za a ci gaba da gasar UEFA karawa ta 3-3 a cikin rukuni a ranar Talatan nan, inda za a yi wasanni takwas. Rukunin farko za a kara ne a tsakanin Ajax da Napoli. Wasa na uku kuma za a fafata ne a gasar zakarin nahiyar Turai a tsakanin su. Ɗaya wasan da za a yi ne a tsakanin Liverpool da Rangers a karan farko da za su buga gasar zakarin nahiyar Turai a tsakanin su. Napoli ce ta ɗaya a rukunin farko mai maki 6, sai Ajax da maki 2 da maki 3 da Liverpool mai maki 3 a mataki na uku, sa'annan Rangers ta huɗu da ta haɗu da mara maki, ita ce ta huɗu da mara maki, wacce kuma da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wasalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.